Yin selfie ka aiko da shi ka ce gani a guri kaza, gani a guri kaza, yayi daidai da aikin riya. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala baya so ka yi abu dan shi kuma ka haɗa shi da wani. Allah yana fushin wannan. In ka yi dan Allah, Allah ya sani. Da haka ka je kai hoto ka aiko da shi dan a ga kaje ko dan waye ko dan waye ko dan waye, wannan haramun ne. Saboda ka yi aikin hajji ne. Wato matsalar da mutane suke kasa ganewa a cikin aikin addini fa masu matuƙar wahala guda biyu ne: zakka da aikin hajji. Don su ne ake kashe kuɗi. To kuma Allah subhanahu wata'ala yana ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. An gane? Azumi ba wani wahala, dama wani ko bai azumin ba yini yake bai ci abinci ba, ko ba haka ba ne? Bai ma samu abincin ba. Wani sai ya tashi da safe, ba wai bai da kuɗi bai, yana da kuɗin ma, sai kai azhar ba bai ci komai ba. Sallah kuma ko da mutum munafiki ne, inda yana fitowa cikin mutane, yana rayuwarsa cikin mutane, za ka ga dai an tashi sallar dan kar a ce bai ba, ya dan yi alwala ya jonin din mutane. An fahimta? Duk da Allah ya ce wa inna halaka kabiratun illa lil khashiina, amma zakka ɗin nan tana da wahala saboda kuɗin mutum ya dinga jin ya ware. To haka aikin haji, mutum ya bar garinsu, ya bar cinikinsa, ya bar komai ya tafi. To abin da ake so a cikin ayoyin da muka karanta, Allah yana ta cewa wattaqullaha wattaquni ya ulul albab, fa ku ji tsoro na. Aikin hajjin nan fa ba dan wani za ku ba, dan ni za ku, inji Allah. To da haka ka je aikin haji dan Allah, ka yi hoto ba ka yi hoto ba, Allah ka yi wa wannan aikin haji. Da haka masu yin selfie, masu yin kaza, masu yin kaza su sani kar fa su je abin da ake cewa hajjin aka je ne ko hajijiya. Yes, ka gane? Eh, watakila kafin a rufe zan faɗi wani abu da wani mawaƙi ya faɗa. Duk da an ce a wajen tafsiri ba a so a yi ta faɗar abubuwa na wannan, amma watakila za ku gane. Wai gambu mai waƙa ɓarayi ko yake cewa wai wani ya so ya bashi kujeran Makka ko, sai ya ce a shi baya son kujeran Makka, saboda ya san wanda ya bashi kujeran Makkan ɓarawo ne, haji da ɓarawo baya santa. Sai ya je ya gaya wa matarsa Kulu, sai ya ce gashi an bashi kujeran Makka, amma wanda ya bashi kujeran Makka ɓarawo ne. Sai ta ce kayi wauta, in an baka kujeran Makka yadda ka je ka gano taron mutane, kana bisa iska na bugunka, ko ba ta da lada babu laifi, baka dai kashe ko sisin kwabo ba. To yawancin mutane abin da suke yi kenan, su je su gano taron mutane, su gano kaza, su gano kaza, ba ibada dan Allah ba. Shi kuma Allah ce yake ku ji tsoro na. Na'am, na'am. Masu itikafi, a je mun gyara, ba a shigaran je kai, ba a cewa itikafi, itikafi. Itikafi kuskure ne, ba kalma kenan. Itikafi. Na'am. Itikafi shine dukufa kan bauta. Ka gane? Har mutanen Annabi Musa ko da suka aka tsere su daga kogi, sai suka tadda mutane, malam ya aka ce sun ka tadda wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahum. Ka dukufa kan wani abu shine itikafi. Na'am. Na'am. Itikafi abu uku ake yawaita, in ka ƙara kuma ruwanka. Farko dai ka shigo don Allah. Ka gane? To kai ta sallah, kai ta karatun Alkur'ani da salatin Annabi. Ka gane? To kuma ba laifi wannan ayar ka ɗauka, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. In kana da ɗan kasuwancinka, kana da ɗan wani abu naka na duniya, ka roki Allah ya gyara maka shi, amma kuma ka roki lahira. Saboda wayannan kwanakin na ƙarshe kwanaki ne masu muhimmanci, ba wanda ya sani shekara mai zuwa da shi za a yi ko ba da shi za a yi ba. To da haka ka dukufa wajen roƙon Allah falalarsa da rahamarsa da jin kansa. Annabi alaihi salatu wasalam abin da yake yawan faɗa shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Da haka kar ka zo ka ɓata lokacinka kana yi itikafi ko kana cikin masu roƙon 15 ɗin ne. Ka gane? Idan mutum yana itikafi, wayannan kwana 10 masu tsada ne gasken gaske. Ka roƙi rahamar Allah da falalarsa. Kar ka yadda ka ɓata wa kanka lokaci a wayannan kwana 10. Ka yi abin kirki a ciki, ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa ƙasarku, ka yi wa iyayenka, ka yi wa duk wanda ka sani mutumin kirki da al'ummar musulmi, ka yi musu addu'a. Kama mutane da ake yi ake garkuwa da su, ka roƙi Allah in kana itikafi, Allah zai karɓa. A daina Boko Haram, ka roƙi Allah a daina. Tsadar kaya, ka roƙi Allah a daina. Barayin 'yan siyasa da suke son su ɗauki mulki don su saci kuɗinmu, ka roƙi Allah, Allah ya hana su. In kana itikafi Allah zai karɓa, sai mu samu mutanen kirki zo su jagorance mu.
Saboda yanzu sun fito ba adadi, wai har yanzu a Kano wai an samu sama da mutum 50 suna neman gwamna. Ka kasuwanci kenan. Duk wanda ba dan Allah ya fito ba, dan ya ci kuɗin mutane ne, ka roki Allah. Ya halatta ka sa goshinka a ƙasa, Allah la tusallit alaina bi zunubina man la yakhafuna wa la yarhamuna. Allah kar ka kama mu da zunubanmu ka ɗora mana wanda ba zai ji kanmu ba, zai dinga azabtar da mu. Allah duk ɓarawan da zai zo, azzalumin da zai mulke mu, Allah kai mana maganin sa, ka hana shi mulkin, ka hana shi tasiri. Shikenan. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna yin addu'a ga iyayenmu dukan mu nan, masu rai da wanda suka mutu. Masu rai Allah ka ji kansu, wayanda kuma suke masu wanda suka mutu Allah ka ji kansu.